Wanda ya damu da lamarin al'ummar musulmai, to hankalinsa zai tashi in ya duba irin tafiyar da muke a tsakaninmu a wannan lokacin.
Kai yanzu ba ka fi ƙarfin abin da zaka sha ba, kai yanzu ba ka fi ƙarfin sutura ba, kai yanzu baka fi ƙarfin motar da zaka hau ba, baka fi ƙarfin hular da zaka sa ba, baka fi ƙarfin agogon da zaka ɗaura ba, baka fi ƙarfin wurin zama ba, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin lahira. Ko so kake ka tara abin da zaka mutu ka bar mijin matarka ya gada? Da yawan ku masu tunanin ƙin taimakon addinin Allah, wallahi mazajen matanku sai sun fi cin moriyar dukiyanku. In na ce mijin matarka, malam, ka san me nake nufi? Abin da nake nufi, idan ka faɗi ka mutu, wannan matar taka ba za ta maka kara ba. Billahi azimu, tana gama ta kaba wani zai zo ya aure ta. Wanda ya aure ta sai ya fi ka cin daɗi da moriyar dukiyar da ka tara. Da yawa da akwai waɗanda wallahi mazajen matansu sun fi su cin moriyar kuɗin da suka tallahi muna da ci baya. Yanzu ku duba cikin abin da muke rayuwa a ƙasar nan yadda za
Duk wanda ya damu da lamarin al'ummar musulmai, to hankalinsa zai tashi in ya duba irin tafiyar da muke a tsakaninmu a wannan lokacin. A jiya musulmai sun kasance suna taimakon addininsu dare da rana. Wasunsu sun sayar da rayuwarsu ta yadda aka kashe su a filin daga domin ɗaukaka addinin Allah. Wasu sun ɗauke dukiyarsu kacokan sun ba da domin addini ya ci gaba, yayin da wasunsu suka sadaukar da 'ya'yansu da 'yan uwansu a cikin hanyar Allah domin su riƙa hidimtawa addinin musulunci dare da rana. Ba sa kwana da duniya a cikin zuciyarsu, duk abin da suke nema na wannan duniyar suna nema ne don su samu abin da za su toshe yunwa cikinsu, su rufe tsiraicinsu, su fita su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabanin yanzu, musulman yau sun zama wasu iri, sun zama musulmai kamar ba musulmai ba. Kusan kyawun ɗabi'u wanda musulunci ya umarni da shi na taimakon juna, taimakon addini, yana nema ya koma hannun kafirai. Allah kaɗai san irin adadin miliyoyin kuɗi da miliyoyin daloli da ake fitarwa daga ƙasashen Turai domin yaɗa addinin Kiristanci. Haka na ƙasashen Afirka su ma suna nasu ƙoƙarin wajen fitar da maƙudan kuɗaɗe a duk sati a coci-coci domin ciyar da addinin Kiristanci gaba. Shi sa duk wata hanya da za a bi a janyo musulmi ya koma addinin Kiristanci, ana iya amfani da wasu kuɗi wanda bai zama dole malamai al'ummar musulmai su iya haɗa waɗannan kuɗaɗen ba, amma fastoci suna iya haɗa su cikin ƙanƙanin lokaci. Na'am, ta iya wa malamai sa iya ɗaukar shekara ɗaya, shekara biyu suna ƙoƙarin haɗa wasu kuɗaɗe domin a gina wani masallaci, amma ba su ci nasara ba. Rana ɗaya fasto ya tashi a coci ya sanar, kiristoci su haɗa waɗannan kuɗaɗen watakila cikin sati ɗaya ko sati biyu, in yayi nisa ya kai wata guda. Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci wanda ya shahara wajen faɗakarwa da nasiha, ya kokanta game da yadda muka yi sakaci addinin mu yake ta ci baya, saboda da yawa daga cikinmu mun shagaltu wajen tara dukiya don mu gina gidaje, mu auri mataye, kwata-kwata mun mai da addinin mu koma bayan mu. Tsakaninmu babu wani jin kai ta yadda wasu mu suke kwanciya suna mutuwa. Wani ya mutu ta hanyar hatsari, wani barayi su kashe, wani rashin lafiya a cewar malam, amma kuma ya bar 'ya'ya maza da mata suna gararan ba, babu mai taimaka musu. Duk a cikin society waɗanda suke kiran kansu da suna al'ummar musulmai. Lalacewa mutanenmu ma ta wuce haka, har malaman addini suke wa hasada ta yadda malami za a riƙa tuhumar wai ta ina yake samun kuɗi, inda malam ya ba da labarin wani malami wanda da aka masa tambaya ya ba da amsa mara daɗi. Kada in cika ku da surutu, bari haɗa ku da malam domin ku ji waɗannan kalamai masu tsada daga bakinsa. Sai dai nasiha ta a gare ku shine ku saurari kalaman malam daga farkon su har ƙarshen su, domin masu tsada ne matuƙar tsada. Suna da matuƙar amfani, amfanin da za ka amfana ka amfana da waninka idan ka fahimce su kuma ka yi aiki da
Ɗabi'arsa kullum idan ya gama sallar asubahi a gidansa, kullum in ya yi asubahi ya yi zikirinsa na safe, to yakan saurari ko BBC ko Voice of America a bisa dai ra'ayinsa. Daga nan zai yi karatun Alƙur'ani, sai ya fito da safen nan in ya karya sai ta masallacin Juma'a. Kun san me yake kai shi masallacin Juma'a? Yana zuwa ne da wuri, duk butoci na alwala na wannan masallacin da yake zuwa zai tattare su gaba ɗaya, in sun kai 100 zai biya buɗe famfo, in ba ruwa ya ɗiba a rijiya, ya bi sai ya cika butocin nan gabaki ɗaya. Yana zaune da asuwakinsa yana ta zikiri yana ambaton Allah. Mutane idan sun zo su ta ɗaukar ruwa, kowa ya zo sai ya ga ruwa a ciki a buta, alhamdulillah, sai ya ji daɗi, sai ce Allah saka da alkhairi. Yana zaune a can gefe ba a san wa yake ba.
Da ka yi alwala ka dawo ka jefar da buta, shi kuma aikin sai ɗauko butar sai ya zo ya cika ta da ruwa. Haka zai ta yi sai liman ya hau mumbari ya je ya zauna a wurin sai saurari huɗu ba. Na san wannan dattijon da yake wannan abun. Kwatsam wata rana sai muka gaba a wannan a masallacin da yake yi, muka tambaya aka ce ai a ranar, a irin daidai lokacin da yake fita ya wannan aikin, a daidai lokacin Allah ya ɗauki ransa ranar Juma'a. Ya shirya, ya yi zikirinsa, zai yi ƙoƙarin ya kama hanya ya fita kenan, Allah ya ɗora mai ciwo ya kashe shi a lokacin a take. Haga ya mutu ranar Juma'a, kuma ya mutu yana ƙoƙarin ya aikata wani aiki na alkhairi. To akwai hidima wa addinin Allah, ba wai sai mai kuɗi ne zai wa addinin Allah hidima ba. Yanzu za ga wani karantarwa yake kyauta yake koyarwa, hidima ne wa addinin Allah. Wani za ka ga yana zuwa yana taimakon ainihin wato wasu al'umma ko wasu gajiyayyu a wani wuri, hidima ne ga addini. To wanda kuma Allah ya ba su kuɗi, to su ya kamata su yi da aljihunsu, su yi da lokacinsu, su yi da tunaninsu, su taimaki addinin Allah. Jama'a, mu daina barin masallatanmu suna rayuwa akan bara. Kullum masallatanmu suna rayuwa akan bara. Amma duk ɗan coci Kirista a ƙasar nan da zai je church ɗinsa, wallahi majoritinsu, mafi rinjaye, suna da wani alkawarin da suke tafiya da shi su je su jefa a akwatinsu a gaban fasto, wanda galiban kuɗaɗen man fastocin suke cinye kuɗin. Amma masallacinka da kake zuwa sallah, ka tarar da kafet, ka tarar da turaren wuta, ka tarar da sauti, idan da zafi a kunna maka fanka, wasu masallatan har da AC. Kullum ka wanke rigarka, ka wanke shaddarka, ka kama hanya ka tafi, ko kwabo baka bayar ba. Yanzu kai baka jin kunyar Allah? Kai yanzu kana ga ya dace? Yanzu wani fitin da yake zuwa masallacin unguwarsu ko garinsu yana sallah, ko kwabo bai taba sawa a akwatin ba. Babansa har ya mutu a nan yake sallah. Ma'ana ina nufin mutum ya tashi ya tarar da kansa da iyayensa suna amfanuwa da wani masallaci da ake sallah na Juma'a ko kamsalat, amma bai taɓa sa kwabansa a ciki ba. Amma kana kashe kuɗinka a banza, kana yin abubuwan da ba su da amfani, amma ba ka iya wa Allah hidima. Yanzu masallatanmu suna rayuwa a cikin talauci, masallatanmu suna rayuwa a cikin buƙata. Sai ka ga yau kowane masallaci ana tabi, ana zaga, ana fi sabilillah, fi sabilillah, wanda a masallacin akwai mutum ɗaya da zai iya ɗaukan nauyin wato hidimar wannan masallaci na shekara 10. Wallahi a cikinmu akwai mutum ɗaya da in ya ga dama zai iya ɗaukan nauyin hidimar masallacin Juma'ar da yake sallah shekara 10. Nawa me ake biya? Nawa ake biyan albashi? Albashin ma'aikatan masallacin nawa ne? Masu shara nawa ne? Mai gadi guda nawa ne? Wane ne nawa ne? Fanka nawa za ta lalace a shekara? Sau nawa ake yin fenti a masallaci? Duka nawa ne gaba ɗaya in ka hada da abin da kake samu, bawan Allah? Amma matsalar zukatan su lalace, ba ma iya wa addinin Allah hidima, ba ma iya wa addini aiki. Masallatan su suka fi ko ina ƙazanta, masallatan su suka fi ko ina ci baya, masallatan su suka fi ko ina matsi. Mutum ka ga ya zabga uban falo iya ganinka, amma zai je yana sallah a matsatsen masallaci a unguwarsu. Ba zai iya sayan gidajen gurin ya buɗe masallacin ya gina shi ba. Babu, ba ma son yau Allah hidima. Mutum yana hawa motoci na miliyoyin kuɗi, amma masallacin unguwarsu abin da yake buƙata a wata bai fi ya sha man naira 30,000 ko 40,000 ba, amma wallahi bai zai iya bayarwa ba. Allah ce ha antum, ga kunan, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku zo ku ciyar da wa addinin Allah. Faminkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu ruwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, wanda ya rowa yana yi wa kansa rowa ne. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara, Allah shi mawadaci ne, ku kuma ku ne talakawa. Allah ya ce shi mawadaci ne, ku ne talakawa. Wallahi mu daina barin masallatanmu da wuraren addininmu da makarantunmu suna cikin rayuwa na talauci, bara, ai ta roƙo, ai ta roƙo. Kuma abin da zai baka tausayi shine galibin masu taimako a masallatan nan namu zaga 'yan naira 5, 'yan naira 10, 'yan 20, 'yan 30, 'yan 100 ne.
Da yawa ka tambayi 'yan agaji masu tara taimako a masallatayya na Juma'a, wallahi za su gaya ma majorityn taimakon da suke tarawa a waɗannan masallatan wallahi ₦20, ₦10 ne. Wani banki ma an kai masa 20, 10 10 nan, koran kuɗin ya ce shi ba za su karɓa ba. Amma su ne abin da ake bawa Allah. Ina masu halinmu, ina masu kuɗinmu, ina masu wadata daga cikinmu? Yanzu har yanzu ba mu yi waye wanda za mu hana roƙo da bara a masallatanmu ba. Duka duka bill ɗin masallacin unguwarku nawa ne? Ka sa a yi maka bill ɗin, ka ce a baka account ɗin masallaci, ka tura kuɗin ga baki ɗaya, ka ce ba sai an nemi taimakon wani ba. Wanda yake da ra'ayi a raɗin kansa ya zo ya sa akwatin masallaci. Amma wannan hali da muke ciki na rashin taimakon addini, na rashin taimakon masallatanmu, na rashin taimakon da'awarmu, wallahi tallahi muna da ci baya. Yanzu ku duba cikin abin da muke rayuwa a ƙasar nan, yadda za ku gane cewa wallahi muna da sauran gyara a cikin al'amuranmu. Duk wani abu na addini malam yana cikin ƙasƙanci, yana cikin ci baya. Wannan abu yana da baƙin ciki da bacin rai. Mutane sun himmata da gina duniyarsu, mutane sun himmata da gina me za su hau, me za su gina a gida su zauna, me za su yi kaza, amma addinin Allah ko in kula, an bar shi a hannun waɗanda suke ba su da hali, ba su da iko, talakawa, miskinai, mabukata. A galiban yanzu bari in gaya muku wani lissafi ku gani, ku je ku yi calculation. Wallahi galiban masallatanmu a Najeriya, majority, mafi rinjayen masallatanmu, wallahi limaman ba su da albashi. Na'am, aikin Allah suke, an yadda aikin Allah suke yi, amma akwai laifi mutum yana yin aikin Allah kun taimaka mai? Yanzu kowa ya tafi kasuwa, kowa ya tafi ofis ɗinsa, kowa ya tafi hidindiminsa a cikin ku, amma limami ya fito muku da asuba, ya fito muku da azahar, ya fito muku da la'asar, liman ya fito da magariba, ya fito da isha'i. Wani limamin shi zai riga kowa zuwa, kuma sai kowa ya tafi ya rufe masallacin. Wallahi a ƙasar nan akwai masallatan da liman ɗin yake kiran sallah kuma ya tada iƙama ya yi limanci. Yanzu wannan mutumin da ya baku wannan lokacin, ku ku tafi kasuwanninku, ku tafi hidindimin ku na neman kuɗi, yanzu bai cancanta ku ware masa wani abu da za ku rinka bashi ya rinka rufa iyalinsa asiri ba? Yanzu al'umma musulmi, yanzu a haka za mu rayu, musamman mu yanzu 'yan ƙasashen Afirka ɗin nan, a haka ya kamata mu rayu? Sannan kuma idan liman bai zo ba, a zo a yi ta tsaki a masallaci. In bai zo da wuri ba, ya makara, a yi ta tsaki ana cewa dan me zai makara, ko 'yan kwamiti su zo su zaunar da shi, sai ka ce suna biyan sa kuɗi, ko taro ba sa biyan sa. A zo ana tsawata masa ko ana masa magana saboda ko ya makara ko ya yi latti bai zo ba. Wani ma daga sahun baya zai ce a tada sallah kawai, ba za a jira liman ɗin ba. Amma fa ba wanda yake bashi kokobo. Liman ɗin nan fa yana da iyali, liman ɗin nan yana da mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya, liman ɗin nan yana da riga, yana so ya saka riga, liman yana so shi ma ya ci nama ya ji daɗi, yana so ya karya ƙashi, liman ɗin nan yana so ya ji zaƙi a bakinsa, liman ɗin nan yana so ya hau abun hawa shi ma, liman ɗin nan shi ma yana so ya ga yana da gida mai ɗan kyau inda zai rufa kansa asiri, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da zai aurar da su 'yan mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da suke makaranta a jami'a, liman ɗin nan yana da ƙananan yara da ba su da lafiya, liman ɗin nan yana da iyalinsa da take cikin yanayin haihuwa, liman ɗin nan yana cikin kaza. Liman shi ma fa mabukaci ne, liman fa shi ma ɗan adam ne. Amma me yasa yau wannan al'ummar ba su fiye kula da jagororin addinin su ba? Sai an ga limami ya canja riga ko ya canja mota ko yana fentin gida, sai a kama mitin a kansa, wai ina liman yake samun kuɗi ne? Wallahi sai an bincike shi. Saboda ba ku da kishi, saboda kuna da baƙin ciki, saboda kuna da damuwa. Ko kullum burinku a rayuwarku shine kada shugabanku ko jagoranku ya samu rufin asiri, kada ya samu ɗaukaka, kada ya samu ci gaba. Kowa yana jin daɗi ya more, ya canja riga, ya saka rigar da yake so, ya karya ƙashin da ya ga dama, ya hau abun hawan da ya ga dama, amma banda jagoranka na addini baka so yayi, kana damuwa. Wani wai limamin su ya zo huɗu ba a masallacin Juma'a, ya hau ya baza shadda haka, sai a ina mutumin ne yake samun kuɗi? Ina mutumin ne yake samun kuɗi? Ka ji irin wannan fa tunanin har yanzu ba mu rabu da shi ba. Wai kaga shugabanka wai a addini, malamin ka wai ya saka riga mai kyau, wai ina yake samun kuɗi? Ina ruwanka? Tunda kai baka bashi ba, baka masa hanya ba, baka taimake shi ba, to me yasa ka kuma na bincike akan ina yake samun kuɗi? Allah ya ɗoro maka ne, hakki ne akan ka sai ka gane abin da limamin ka, malamin ka yake ci, yake sha. Tunda dai kai ka bashi da yunwa ya mutu kuma Allah ya rufa mai asiri, me yana sa ido akan shi?
Wani mutum ya taɓa aikawa yana binciken wai limaminsu, malaminsu, wai me sana'ar da yake, an ga baya zuwa kasuwa, an ga baya zuwa kaza. Aka je aka tambayi malamin, sai ce a je a gaya musu fashi da makami nake in zo in limanci. Ya ce in kuma ba a yadda ba sai a zo a tambaye ni. Bakin ciki da bacin rai da haushi ne ya dame shi ya faɗi wannan magana. Da haka ya kamata yan uwa mu gyara tunaninmu, wallahi mu taimaki addini. Yanzu ku duba gidajen marayu, manya-manyan jihohin nan da muke da su a Kano da Abuja da Kaduna da Jigawa da Gombe da kaza. Jihohi nawa ne suke da manya-manyan gidaje na marayu wanda yau idan an yi mutuwa, yaro da ubansa ya mutu bai da galifu, za a kai shi a kula da makarantarsa, a kula da cinsa da shansa da suturarsa ta sallah da ta azumi da ta kaza? Nawa ake da shi? Guda nawa ake da shi? In ana da shi din, wa yake kulawa da su? Wallahi za ka sha mamaki. Wallahi inda za ka yi wannan binciken za ka sha mamaki. Amma ka bincika mutane nawa ne a cikin yan uwanmu suke mutuwa. Wani ya faɗi ya yi haɗari unexpected, ya faɗi ya mutu. Wani ciwon suga ya kashe shi, wani hawan jini ne ya buga masa da daddare ya mutu, wani zuwa aka yi aka kashe shi, wani sace shi aka yi, wani mota ce ta buge shi, wani rami ya fada, wani yana kwance kurin ya mutu, wani jinya ya mutu. Malam, mutane suna ta mutuwa suna barin 'ya'ya da mata, malam, ba mai kulawa da su. Malam, yau matan da mazajensu suka mutu suka tafi suka bar su, wallahi ba za su irgu ba. Malam, yau 'ya'ya marayu waɗanda aka tafi aka bar su, malam, ba za su lissafo ba. Amma wani yana nan yana tara kuɗi, bai san iya adadin abin da ya tara ba. Abin tausayi, bai tara kwanakin da zai cinye wannan kuɗin da yake tarawa ba. Yana barin 'ya'yan marayu a kusa da shi suna wulaƙanta, yana barin addininsa yana tozarta, baya iya cire kwabansa ya yi wa addinin Allah aiki. Duk ayoyin da aka ce a yi wa addinin Allah hidima baya yi. To alamar dattin zuciya, rashin kyawun zuciya shine kyamatar yi wa Allah hidima, yi wa addinin Allah hidima. Da haka ya ku yan uwana musulmi, daga masu mulkinmu da masu sarautarmu da masu kuɗinmu da injiniyoyinmu da wane ne wane ne ɗinmu da ma'aikatanmu, duk kowa ya kamata ya zama yana da wani abin da yake ba wa addininsa na taimako. Yanzu ka tambayi kanka, masallacin unguwarku duk wata nawa kake bayarwa? Amma ka tambayi makocinka Kirista, a cocinsa duk sati in ya je Lahadi, su ba wata wata suke bayarwa ba. Kai yanzu wa'azi ake maka, ake cewa wai a wata nawa zaka ba masallacinka, baka bayarwa. Amma kullum kana zuwa kana sallah a masallacin unguwarku, zaka ga da wutar lantarki. Kar ka manta wutar lantarki nan biya ake yi. Kar ka manta injin da ake tayarwa, diesel din da ake biya ake yi. Wani ne yake cire kuɗinsa yake bayarwa, mai san Allah. Kai kuma da yake duniyar ka ce a gabanka, ba ka iya cirewa ka bayar. Za ka zo ka mutu a banza, abin da ka tara ya ƙare a banza, yaranka su cinye a banza, wasu su aure matarka a banza, su cinye duk abin da ka zo ka tara ka tafi. Kuma baka gina gida ba a lahirarka ba, baka yi komai da zai amfane ka ba. Wallahi galiban duk mutanen da ba sa yi wa Allah hidima, ba sa yi wa addinin hidima, wallahi da bakin ciki suke mutuwa da kuma ciza yatsa da bacin rai. Kuma 'ya'yan wannan zamani, in dai su ne kace za ka tara wa kuɗi, ka tara wa kanka bakin ciki da bacin rai. Kai babanka nawa ya mutu ya bar maka? Waye ya ce ka je ka ƙi ka yi wa Allah hidima, ka ƙi ka taimaki iyayenka, ka ƙi ka taimaki al'ummarka, ka ƙi ka taimaki jama'arka, wai ka je wai kana tara 'ya'ya kuɗi? Wa gaya maka wannan? Akwai rashin hankalin da ya wuce mutum ya ƙi ya gina lahirarsa, wai yana gina wai rayuwar 'ya'yansa? 'Ya'yan wannan zamanin da in ka mutu wata ɗaya sun manta kabarinka. 'Ya'yan wannan zamanin da ba sa iya zuwa su kai maka ziyara duk Juma'a a kabarinka su yi maka addu'a, Allah ya ji kan babanmu. 'Ya'yan wannan zamanin da da ka mutu sun yi aure, sun gina gidaje, sun manta da kai, ana ta dukanka a kabari, kai kana nan baka sani ba, kana shirme. Wallahi ku tsaya ku yi wa Allah hidima. Ina magana ne akan hidimar addini. Ku tsaya ku yi wa Allah hidima. Yana daga cikin kyawun zuciyar musulmi shine ya zama yana yi wa addinin Allah, yana yi wa addinin Allah hidima. Amma in ba ka ba, wallahi za ka shiga damuwa da bakin ciki. Yanzu akwai mutumin da jinya yayi, rashin lafiya yayi, ciwo ne ya kama shi, aka yi ta kai shi asibitoci, ana kashe kuɗi, ya ki warkewa. Wala 'ya'yansa ne suka yi mitin, suka ce ya kamata a ja kunnen babansu, yawan fita asibitin nan da yake yayi yawa, saboda kar ya cinye musu kuɗinsu na gado. Ka duba wannan tunanin.
'Ya'yan da abin da ya dame su shine kuɗinka, ka maza ka mutu ka bar musu. Baka da aji ɗaya da ka gina, baka da masallaci ɗaya da ka gina, baka da maraya ɗaya da kai take responsibility ɗinsa, ɗaukar nauyinsa gaba ɗaya. Iyayenka ga suna cikin wahala, suna cikin talauci, baka taimaka musu. Yan uwanka, danginka suna cikin matsi, ko a birni ko a ƙauye, suna cikin wahala, baka iya taimakon su. Kana ta tara kuɗi, kana ta tara kuɗi, kana ta tara kuɗi, ina za ka je da kuɗin? Me za ka yi da su? Kai yanzu ba ka fi ƙarfin abin da za ka ci ba, kai yanzu ba ka fi ƙarfin abin da za ka sha ba, kai yanzu ba ka fi ƙarfin sutura ba, kai yanzu baka fi ƙarfin motar da za ka hau ba, baka fi ƙarfin hular da za ka sa ba, baka fi ƙarfin agogon da za ka ɗaura ba, baka fi ƙarfin wurin zama ba, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin kaza ba. To me kake nema da duniya? Kuɗin da kake tarawa a banki, da wanda kake tara a kasuwa, da kadarorin da kake ta yi, gidaje da kake ta ginawa, kamfanoni da kake ta yi, kaza da kake saya na ƙasar waje, komai aka ɗaga kai za ka saya. In an ɗaga fili ka saya, an ɗaga kasuwa ka saya, an ɗaga shago ka saya, ka tara mota, ka tara gidaje a jiha kaza, ina za ka kai su? Ka yi wa kanka lissafi. To irin wannan kuma guda nawa ka tara na lahira? Ko so kake ka tara abin da za ka mutu ka bar mijin matarka ya gada? Da yawanku masu tunanin ƙin taimakon addinin Allah, wallahi mazajen matanku sai sun fi cin moriyar dukiyanku. In na ce mijin matarka, malam, ka san me nake nufi? Abin da nake nufi, idan ka faɗi ka mutu, wannan matar taka ba za ta maka kara ba. Billahi azimu, tana gama ta kaba, wani zai zo ya aure ta. Wanda ya aure ta sai ya fi ka cin daɗi da moriyar dukiyar da ka tara. Da yawa da akwai waɗanda wallahi mazajen matansu sun fi su cin moriyar kuɗin da suka tara. Ka tara kuɗin, baka yi wa Allah aiki ba, baka yi wa addinin Allah aiki ba, baka taimaki musulunci ba, baka taimaki mabukata ba. Mijin matarka wanda zai zo ya auri matarka shi zai cinye kuɗin. Ba lalle ma ya bawa 'ya'yanka ba da ka tafi ka bari ƙanana. Ku gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Hakika malam ya fa'idantar, ya ilmantar. Ina ma a ce kunnen mu ba kunnen kashi ba ne, irin waɗannan nasihohin a ce muna jin su, muna karɓar su da hannu biyu. Amma inda matsalar take, wasu daga cikin irin waɗannan nasihohin suna shiga ta nan ne su fita ta nan. Da yawa daga cikin mu muna ɗaukar wa'azi ne a matsayin wani abu na nishaɗi wanda za mu saurara zuwa wani lokaci don ya ɗebe mana kewa. Muna barin gurin, shikenan, an yi ta ƙare, babu wani wanda zai tafi da wannan wa'azin, sai 'yan kaɗan daga cikin mu su ne za su riƙa tuna wannan wa'azi, su riƙa ƙoƙarin kwatanta aiki da shi. Ya Ubangiji, ka shirya da al'ummar mu, ka sa mutanen mu su farka daga gafalar da suke ciki. Matuƙar ba mu gyara ba, ba shakka kullum mu ne kuma baya. Ku duba da zaɓe yake ƙara karatuwa, har yanzu a cikin mu akwai waɗanda suke bacci, sun kasa gane ina ya kamata su dosa. Wasu mu ma cewa suke kawai ayi addu'a. To idan an yi addu'ar, me ya kamata kai ranar zaɓe? Dole mu fita mu kwatawa kanmu yanci, sannan mu gyara halayenmu. Allah ka shirye da mu, ka samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.